Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alpha Din Marshal, kashi na 22. Da wani irin kallo ya bi bayanta da fitinannun idanunsa, yana ƙarewa tafiyar da take yi a hankali kallo, wadda ke sake tabbatar masa da ita ɗin tasa ce ta ko'ina, wannan hurumin nasa ne iya shi ɗaya. Sai da ta shige ya ɗan sake kamewa yana kallon Hanna kaɗan, wadda ta gama shagwaɓe masa tana cewa, "A hanya ka haɗu da Naj ɗin ne ka rage mata hanya? Saboda na san dai cewar ta yi tafiya ne tare da sakatariyarta, ya kamata a ce tare suka dawo." Wucewa ya hanyar sashensa ba tare da ya ba ta amsar tambayar da ta yi ba, cikin muryarsa da take bayyanar da kamewarsa yana tafiya tana biye da shi ya ce, "Tambayar na da mahimmanci ne?" Za ta yi magana ya buɗe ƙofar falonsa tare da waiwaiwa kaɗan, sai a lokacin ya kalle ta da kyau. Tana sanye da Gucci pencil jeans da kuma farar long sleeve mai yankakken hannu, sai skirt ƙarami da ke sai kuma wani mayafi da ƙarami da ke ɗaure a kanta. Ɗauke kai yana nuna mata ƙofar da ido da alamar ƙosawa da ita ya ce, "Kina da abin yi ne idan kin bi ni ciki?" Dakatawa ta tana kallon sa cikin tsananin son sa da ya sa sam ba ta jin haushi ko zafin duk abin da zai mata. Ta saki wani yalwataccen murmushi tana kashe masa ido ɗaya ta ce, "A yanzu dai ba ni da shi, amma zuwa gaba ni ce nake da abin yi a ciki. Zan fita, bye, take care, I love you." Juyawa ta yi ta bar wajen tana murmushin farin cikin ganinsa, don kwanan ta biyu rabanta da ganinsa sai dai waya, shi ma idan tana ce da kira ne yake ɗagawa. Rufe ƙofar sai bayan ya shige ya ajiye wayarsa da ke ɗin mota ya nufi hanyar bedroom ɗinsa yana zare jallabiyar jikinsa. Maimakon ta nufi motar ta da ta niyyar fita, sai ta juya ta nufi hanyar sashen Hajjo tana ayyanawa ranta son sanin me yake faruwa. Naj kuwa da ta shiga falon babu kowa sai sun Ruƙayyat da ke aikin gyara ko'ina. Hajjo na ɗaki, Hanifa ma tana ɗakinta tana bacci. Don haka kai tsaye ɗakinta ta wuce tana amsa gaisuwar da su Ruƙayyat ke mata da kai don ba za ta iya buɗe baki ba. ‘Yar tafiyar da ta yi ta sa tana jin kamar ciwon take ji ya dawo sabo. Ta lallaɓa ta shige ɗakinta tare da rufowa. Hijab ɗinta ta fara cirewa kafin ta zare kayansa da ke jikinta ta kai cikin ta jefa ta shige toilet tare da haɗa ruwa mai shegen zafi ta shige tana sauke ajiyar zuciya tare da rufe ido saboda ɗan sauƙi da rahamar da ta ji, sai hawayen da suke ɓallewa suna tsiyayo mata. Ta rasa inda za ta sa ranta ta ji sauƙin abin da take ji a zuciyarta don ba za ta iya wannan auren ba. Gaba ɗaya al'amarin ya ishe ta duka ta ko'ina. Ta jima sosai a cikin toilet ɗin kafin ta fito bayan ta yi wanka, wanda ya sa jikinta sakewa sosai, sai dai fuskarta da zuciyarta cike suke da zallar damuwa da baƙin ciki. Ta shafa mai kaɗan ta shirya cikin riga da siket na atamfa dark purple da ta yi wa farar fatar ta kyau sosai, musamman yau ɗin da fuskar ta ta yi fresh duk da kumburin idanuwanta da ta sha kuka yana nuna. Ta fesa turare ta fito kanta ba ɗan kwali sai ƙaramar hular da bata rufe gashinta duka ba, hakan kuma ya ƙara mata kyau. Ta nufi ɗakin Hajjo tana ƙoƙarin nutsar da kanta don kada a gano halin da take ciki. Sai da ta kai tsakiyar ɗakin ta tsaya can ganinsa zaune gefen Hajjo, gabaki ɗaya ɗakin ya ɗauki ƙamshinsa. Ya yi wanka yana sanye da riga da wando Na farin yadin filtex mai laushi da tsada. Ya ji shigowarta da dakatawarta bai juyo ba, hankalinsa na kan Hajjo da suke magana. Amma ganin Naj ɗin ita ma sai ta tsaya kallonta cikin mamaki ta ce, "Najima, kin dawo ne? Yanzu kuka dawo ko kuwa cikin dare? Ƙaraso mana. Sai tafiya kuma ta kama ki daga ofis baki dawo ba. Anya wannan aikin ya kamace ki kuwa yanzu Najima? Shi wannan na tambaye shi tun ranar da kuka yi tafiyar, ya ce da sanin sa kika tafi. Ga wayarki a kashe, Hanifa ce kawai ta ce tana samun ki kuna magana." Da ƙyar ta iya ƙaƙalo wani munafikin murmushi tana kallon Hajjan a natse ta ce, "Da safen nan na dawo duk kuna bacci, bari na je wajen Hanifa kafin ki gama." Juyawa ta ta fice ba tare da ta jira wani zancen ba. Ba tare da ya waiwayo ba ya saki wani irin murmushin da ya sa Hajjo kallonsa da dukkanin nutsuwarta cikin mamaki, don abu ne da bai fiye yi ba, ta maido da hankalinsa kansa ya ce, "Yaushe ka shirya tafiya? Yaushe ka shirya tafiya da matarka?" Bai kalle ta ba, hankalinsa na kan waya ya ce, "Sai ta shirya bina da kanta. Bana tunanin za ta yi hakan saboda har yanzu ba ta aminta da auren ba, kuma sam bana son a takura mata a kan komai." Wani shegen guntun murmushi ya kuma saki yana cewa, "Kar a takura ta, a bar ta har ta aminta don kanta." Tsaki Hajjo ta saki cikin kulwa da shi ta ce, "Tashi ka fice min saboda kai dai har yanzu zance da kai baya da daɗi ko kaɗan. Mutum sai ya zage ya maka magana mai tsayi ko mahimmanci ka jiyo masa kalma ɗaya a matsayin amsa. Ba na son kayan takaici, tashi ka je kafin na ƙarasa ƙulwa da wannan muguwar ɗabi'ar taka mara daɗi." Bai tashi ba sai ma kallonta da yana ci gaba da duba wayarsa yana cewa, "A haka fa kike damuna, yaushe zan dawo idan bana nan?" Murmushi ta saki tana cewa, "Ta nan ka ɓullo kuma?" Naji kuma tana fitowa ɗakin ta ta nufa ɗakin Hanifa, ta tura ƙofar kai tsaye ta shiga. Sai ga Hanna zaune a kujerar ɗakin tana taya Hanifa yanka katuwar gobar da ta tashi tun da safe da marmarin ci. Da mamaki Hanifan ke kallon Naj, fuskarta na yalwatuwa da farin cikin ganinta, ta ware hannu tana cewa, "Sweetheart, sannu da dawowa, na yi kewarki sosai surukata." Tsuke fuska Naj ɗin ta yi tana mata kallon da ya sanya ta rufe baki tana cewa, "Ya haƙuri." Ƙarasowa ta yi tana zama bakin gadon kusa da Hanifan, ta buɗe baki cikin ƙulwa ta ce, "Yaya bebin?" "Lafiya ƙalau muke, a hanya da gajiyan tafiya. Alhamdulillah," kawai ta furta tana basar da zancen ta hanyar ɗan kallon Hanna da ta ce, "Naj, sannu da hanya, ina ne kuka je aiki haka?" Yi ta kamar bata ji Hannan ba, ta miƙe tana nufar ƙofa ta ce, "Zan ci abinci a dining." Miƙewa Hanifa ta yi tana cewa, "Ni ma yunwar nake ji. Hanna, ko za ki yi breakfast da mu mu je ko?" "No, na riga na ci abinci, bana buƙatar sa. Bana buƙatar sa, zan fice ma yanzu, na ce bari na shigo na duba ki, tun shekaran jiya ban shigo ba." Dining suka nufa, ita kuma ta fice daga sashen ba tare da ta san Marshal na sashen ba, don babu inda za ta. Tea kawai ta iya sha sai doya kaɗan da aka soya da ƙwai da miya. Ta miƙe tana kallon Hanifa da ke cin doyar sai ta ce, "Ina jin ɗan ciwon kai da gajiya, zan je na kwanta ko zan samu bacci kafin lokacin sallah." Ta ce, "Okay, ki kula, Allah ya hutar da gajiya." Ɗaki ta koma ta isa gadon ta kwanta tare da ƙarawa AC ƙarfi saboda zafi take ji na zazzaɓi da ke hawa yana sauka a jikinta. Ta rufe cikin bargo tare da rufe idanu, a hankali bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta. Bacci sosai ta bata farka ba sai wajajen la'asar ta tashi zaune a hankali, tana jin ta samu sauƙi sosai, ko'ina nata ya sake ba laifi. Ta sauko gadon tare da cire kayan jikinta ta nufi toilet da take wanka. Toilet ɗin da take wanka ta nufa.
Ta buɗe ruwan zafi sosai ta fito da walwalarta ta fara yin sallar azahar da la'asar kafin ta ɗan shafa mai ta sanya doguwar rigar atamfa ta fito. Daga Hajjo har Hanifa na zaune a falon. Hanifa na kallo, Hajjo na karatunta da ta saba da medical glass ɗinta a fuskarta. Najma na fitowa duk suka bi ta da ido a kai tsaye tana cewa, "Najma, lafiyar ki ƙalau kuwa? Na ga duk kin yi wani iri kamar ba kya jin daɗi. Anya baki ɗebo sanyi a tafiyar nan ba? Fuskar ki duk ta kumbura, ko dai ba kya jin daɗi ne?" Hanifa ma zuba mata idanuwa ta yi tana jiran amsar da Naj ɗin za ta bata, don ita ma ta ga alamar kamar ba ta da lafiyar da fuskar ta kumbure, don ko yanzu da ta shiga wanka sai da ta sha kukan ƙaƙanikayi kafin ta fito. Ɗan murmushin dole ta saki tana ƙarasawa dining ta ce, "Lafiya ta ƙalau Hajjo, kawai dai garin akwai sanyi ne sosai shine yake damuna matuƙa, amma zan kira Dr. Sa'id sai ya kawo min maganin sanyi. Insha Allah kuma zuwa gobe insha Allah zan warware tunda na dawo gida." Zama ta yi ta ɗiba abincin ta fara ci bayan ta sha ruwan zafi don ta fi jin daɗin su fiye da abincin. Sai da ta ƙoshi ta taso ta dawo wajensu a falo ta zauna. Hanifa na janta da hira sosai tana ɗan ƙoƙarin sakewa da amsawa. Hajjo kuwa sai take tana kallonta saboda hankalinta kamar bai kwanta da lafiyar ba. Gani take Najma ɗin ba ta da lafiya. Ɓoyewa take yi saboda kada ta ɗaga masa hankali. Idan ta ga an kwana biyu ba ta warware ba za ta kira Dr. Sa'id da kanta ya zo ya duba musu ita. Ba laifi ta ɗan sake suna ta hirarsu a kan bebin Hanifa da duk suka ƙwallafa masa rai har aka yi magariba suka shige sallah. A ɗakin Hanifa suka yi sallah, a can ta yi zaman har isha'i. Hanifa na ta koro mata bayanin scanning da suka shekaran jiya da kuma dawowar da Ismail zai yi ƙarshen wata. Sai da suka yi sallar isha'i suka gama zantukansu da Naj. Daurewa kawai take yi tana danne damuwar halin da take ciki kafin suka fito cin abincin dare. Dukkaninsu suna zama kan dining ɗin, ko fara cin abincin ba su yi ba sai ga ƙamshinsa ya fara tunkaro dining ɗin. Tana jin hakan ta san waye ke zuwa, don haka ta ɗan haɗe fuska tana daurewa don hana kanta miƙewa ta bar wajen saboda Hajjo da ke wurin. Gashi ta riga tana zaune ne, da a tsaye take sai ta bar wajen. Muryar Hanna ta ji cikin wani irin salon nema wa kai gurbi tana cewa, "A jiya nan zan ci abinci ne ma, can masu aikin man Malika abincin da suka yi. Ya yi mai sosai zai sa ni zafin zuciya." Da ‘yar kulawa ce ta ce, "Eh gaskiya kar ki ci, idan zai sa ki damuwa, zo ki zauna ki ci a nan." Da sauri ta ƙaraso ta ja kujerar da ke kusa da ta Marshal ɗin ta zauna tana jifansa da wani irin kallo. Shi kuma hankalinsa gabaki ɗaya baya kanta, yana kan abincin da Naj ta zubawa kanta. Ta ƙi ko ɗagowa ta kalla inda suke don ji take cikinta ya gama cika da wani irin takaici. Hanna da kanta ta miƙe ta riga don ta riga zuba masa abinci, duk da tana iya ƙoƙarinta na riƙewa da kiyayewa duk wani abin da yake so da kuma ya shafe shi. Don haka abinci iya daidai wanda ta san yana ci ta zuba mishi tare da lemon juice mai zuma da ta san bayan Red Bull Blue Edition Energy Drink shi kaɗai yake sha. Zama ta yi tana zuba nata abincin kaɗan saboda babu wata yunwar da take ji. Ta ci abincinta tun ɗazu. Saboda Marshal ɗin ya sa ta ce za ta ci a nan ɗin, duk da zuwa yanzu da na ke sake zamar mata abin takaici da baƙin ciki sam, sai dai dole take iya zuwa ta zauna a waje ɗaya da Naj ɗin don kawai tana bin shawarar Malika na sa take dannewa tana ɓoyewa. Na cin abincin take yi a hankali, duk da ya riga ya gundure ta, ci kawai take yi. A natse ba tare da ta kalli kowa ba.
Sai Hajjo da ta kalle ta cikin kulawa ganin yadda take cin abinci cikin nutsuwa a hankali, duk da ta san sanyi da komai a natse da hali da ɗabi'ar Najman ne, amma ita dai tafiyar nan duk ta sake sukurkuce Najman gaba ɗaya. Cikin kulawa tana kallonta ta ce, "Najima, jikin ne har yanzu? Na ce Rukayya ta dafa miki ginger tea da zuma saboda da alama wannan sanyi ya kama ki sosai a wannan tafiyar. Gobe Dr. Sa'id zai zo ya duba ki." Ɗagowa ta ta kalla Jan tana ajiye spoon a hannunta cikin natsuwa ta ce, "Na ji sauƙi fa, kuma ba wani ciwo ba ne, sanyi ne kawai, ba sai Dr. Sa'id ɗin ya zo ba, zan sha ginger tea ɗin zuwa gobe zan ƙara warwarewa. Zan fi samun nutsuwa idan Dr. Sa'id ya zo ya duba ki," Hajji ta faɗa kai tsaye tana kallon Najima kafin ta ci gaba da cin abincinta. Shiru Naj ɗin ta tana ɗaukan spoon ta ci gaba da cin abincin, tana ganin irin kallon da Hanifa ke binta da shi, ta mata banza ba ta bi ta kanta ba. Hanna ta karɓa zancen da cewa, "Naj, ina ne kuka je da sanyi haka zai kama ki ne?" Sai a lokacin ya ɗago ya ɗan zubawa na cikin idanu wanda tun ɗazu da suke zancen bai ɗago ba yana jin su. Tambayar Hanna ta sa ya ɗago yana kallon Naj ɗin. A hankali ta ji idanuwansa a kanta, don haka ta sake kama fuska tana cin abinci tana share tambayar Hanna da shirin ya sake haɓaka tsanar Naj ɗin a ranta. Ta ɗauke kai daga kanta ta jiyo gurin Marshal ɗin za ta yi magana. Ya je tissue ɗin da ya goge baki yana miƙewa tsaye a hankali, alamar ya gama zuba hannayensa. A hankali ya tako zuwa inda take zaune sunkuya ya saukar mata da wani irin lafiyayyen kiss a kumatunta na ɓangaren dama, ya kai bakinsa kan kunnenta a hankali ƙasan maƙoshi, da wata iriyar murya mai tsananin taushi ya furta, "Ki tabbata kin sha ginger tea ɗin saboda wani sanyin da zai iya kama ki." Ɗagowa ya kalli Saje kai tsaye cikin ɗabi'arsa ya ce, "Good night, mu kwana lafiya," ya juya ya wuce ya bar wajen. Mutuwar zaune ta yi, abincin da ke cikin bakinta na neman mata da ƙarfi saboda mummunan yanayin mutuwar zaunen da ta yi. Wani irin tari ya taso mata, Hanifa ta saurin ɗaukar ruwa tana ba ta, da ƙyar ruwan ya wuce mata ta ɗauki tissue tana goge baki, idanuwanta na yin ja saboda wahalar sarƙewar da ta yi da kuma ta halin da ta shiga na tsananin kunya da takaicinsa. Ta ɗago hankali ta saci kallon inda Hajja ke zaune, ta ga abincin da take ci kawai ta kamar ba ta ma san menene ya faru ba a wajen, saboda Jalal ta san zai yi fin haka a gaban koma waye, tunda rayuwar da ya tashi a ciki ne yake kuma rayuwa a ciki gabaki ɗaya rayuwarsa irin ta 'yan can yake. Ta daɗe da sanin kai tsaye yake yin abinsa. Ruwan juice Hanna ta zubarwa Naj a jiki ta hanyar ture kofin cikin tsananin ɓacin rai da baƙin cikin dukkaninsu suka kalle ta. Naj na miƙewa saboda sanyin juice ɗin na shigarta, ta ɗago ta kalli Hanna da ta miƙe ita ma ta ce, "Sorry, ba da gangan ba ne, hannuna ne ya yi santsi kofin ya tsifice, ki haƙuri." Hanifa da ke goge jikin Naj ɗin ta ce, "Hanna tana fama da sanyi, za ki ƙara mata wani juice ɗin na da sanyi sosai fa, kin riga ki ringa kulawa ko nan gaba. Na ki je ki cire kayan kar sanyi ya shige ki." Hajja ma kallon Hanna ta yi kawai ta kalle ta cikin yanayin irin na manyanci. "Hannatu, wannan bai da kyau kwata-kwata, ki yi gaggawa aje shashanci, ki kula kin ji." Barin gurin Hajja ta yi, Hanna ta bi bayanta da wani irin mugun kallon tsana, zuciyarta kamar za ta cinni da wuta saboda baƙin ciki da takaicinsu duk su dukan. A hankali ta furta, "Munafukan Allah ta'ala." Juyawa ta ta bar sashen gabaki ɗaya, idanuwanta ko gani ba sa yi sosai saboda matuƙar baƙin ciki da yake cinta.
Natu na shiga ɗakin ta kai tsaye tuba kayan jikinta ta yi duka ta jefa su cikin kwandon kayan wanki. Ta ɗaura towel ta nufi toilet ta buɗe kai tsaye ta wanke jikinta. Ta sake ɗan watsa ruwan zafi ta fito ta saka kayan bacci masu kauri, riga da wando. Ta fito ta nufi kicin don shan ginger tea ɗinta da aka dafa mata. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.